Farko, wato waɗanda suka yi taro masu ƙaryar sunna sun ba da sanarwa cewa lallai kowa daga cikinsu ya kama yi mana raddi. Mai gidan ne ya ba da wannan sanarwar gaba ɗaya, shi shugaban. Shi ma sai ya fara nashi nan take, ya kawo ayoyi wanda da su ne zai nuna mu kafirai ne. Amma abun mamaki shine, bari ku ji aye da take. Alaramma, saurari ku ji aye. Shi mai gidan shine wanda ya fara kawo aya, amma ina so duka ina alarammomi a taya mu karatun. Bari alaramma ya ji.
Rukunan imani da Allah madaukakin sarki ya faɗa, manzon Allah ya yi bayanin su. Sai Allah ya jero rukunan imani: ya allazina amanu aminu billahi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
To ka zo.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا مبينا.
To ka gani ya rama.
Alaramma, akwai faqad dalla dalalan mubina anan?
Babu, babu.
Babu ita kwata-kwata.
Babu.
Tana can Suratul Ahzab, kuma ita kaɗai ce duk duniya, ba wata sai ita waccan ta Suratul Ahzab.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kuma ƙwara bi faqad dalla dalalan mubina suna 30 ɗin farko.
Ƙwarai kuwa.
To na farko abin da ya yi mamaki shine mai jan bakin ya ja, mai fassarawa ya fassara, masu sauraren duk suna wurin, kuma za a yi ma wani raddi ne. Yau da ba raddi za a yi ba ma, Qur'ani ai akwai mu'jiza, amma an san ni wani da za a yi ma raddin nan, an san tsakaninmu da Qur'ani akwai jituwa.
Ƙwarai kuwa.
Za ka yi man raddi, ai dole ka ɗau mataki ai. Ko ba haka bane?
Haka yake.
Tunda ni ne za ka yi ma raddi ya haya masu suka. To ka karanta Qur'ani kuma kai da gindi ya zama da alramman da ke jama da ya bata, kai ma kuma haka ka bi ka fassarawa. Ka fassara, wanda zai yi posting shi ma haka ya ɗauko ya posting, masu saurare duk suka ji, ya zama duk cikin ƙungiyar ku ba wanda ya san daidai. Eh? Saboda ai ta biyo mataki mataki. Na farko mai jan bakin ku shi ya ja akan mumbari, kuma shugaban ku duka na ƙasa ga baki ɗaya shi ya fassara a haka. Sannan masu saurare duk suna wurin, sannan sai wanda ya yi rikodin, sannan aka zo aka fassara duk a haka.
To.
Eh? Kuma babban abin da ke gaban ku shine, matuƙar dai kuna so ku yi raddin nan ya raddu, to aiki ne fa ƙato a gaban ku, ba wai haka kawai za ku yi mai haya masu raddi ba.
Gaskiya ne.
Dole ne ga baki ɗayan ku sai kun tashi kun je kun tare Gombe, tsangayar Gwani Sani tukunna. Sannan kowa sai ya dawo dan shekara 10 dan a faro abun farko. kuma ya an tado Gwani Sani, Allah ya rai.
Gaskiya ne. Dole ne.
Sannan abun yayi.
Akwai aiki.
Eh?
Akwai aiki.
Aiki ne ja, ba wai haka kawai zaka bushi iska ka ce bari ka je kai mai haya masu karaddi ba. Dole abubuwa ne gaban ka, sai ka je ka yi saran tauri dai tukun na Qur'anin. Akwai abin da muke kira saran tauri a tsangaya. Sannan ka dawo kai hadda, sannan ka dawo kai satu, sannan kuma ka sha fari. Abin da ake kira shan fari shine kai ta rubutu ga allo, in ka aje har ka sauka ba a nuna tsinke ga baki ɗaya, duk abin da ka rubuto haka yake, shine shan fari. Sannan ka dawo ka bushe, shine ya zama allonka an daina sa maka yatsa, duk abin da ka rubuta haka yake. Sannan ka san harji, sannan ka san gigari, sannan ka san loga, sannan ka karya takarda, sannan ka zo ka ce za ka yi man raddi. Wallahi aiki ne gaban ka ja.
Akwai aiki.
Farko dai wallahi sai ka dawo dan shekara 10 tukun sannan ka fara abun.
Ai ya fara furfura ma.